Haka Imamu Shafi'i a ta'arifinsa cewa yin sujjada ƙabali da ba'adi sunna ne. In kana mazhabar Imamu Shafi'i, wannan shine abin da kake kai. Abu Hanifata kuma, Allah ya masa rahama, shi kuma yace yin sujjada ƙabali da ba'adi farilla ne. Idan ƙabali ta kama ka ko ba'adi, to yin su farilla ne. Shi kuma Imam Malik sai ya tafsili, tunda abubuwan da mutum zai manta a cikin sallah ko dai a fa'al ne ko a ƙawal. Sai ce to idan a fa'al ka bari ko a fa'al ka ƙara, tunda mafi yawa a fa'al ɗin sallah za ka ga cewa wato sun fi ƙarfi akan yawan farilla. To sai ce in a fa'al ka bari, to yin sujjada ƙabali ko ba'adi. In fi'ili ka bari a cikin sallah, wani aiki ka ƙara ko wani aiki ka rage, kamar wanda ya bar tahiya da zaman tahiya, kaga ai ya bar wajen sunnoni uku: yin tahiya, zama domin yin tahiya, da kuma me? Na'am, kaga ya bar sunnoni. To wannan sai yayi sujjada qabla salami. To shi ya tafsili, yace in kuma abin da kai a ƙawal ne ka ƙara ko ka rage, in dai bai shafi karatun kabbara harama ba, bai kuma shafi karatun Fatiha ba, to wannan yin sujjadar mandubi ne ko mustahabbi ne. To haka suka yi tafsili dangane ga hukuncin yin sujjada kabali da ba'adi. To sai mazahib ɗinsu akan kabali da ba'adi, mazhaba takwas suke da ita. Kowa akwai abin da ya ɗauka dangane ga hukunci. Akwai mazhabar da duk gaba ɗaya kabali suke yi, ko ƙari suka yi ko ragi, kabali kawai suke. Akwai mazhabar da kuma komai ba'adi suke yi, in sun ƙara ko sun rage duk ba'adi suke yi. Akwai kuma waɗanda suke tafsili, kamar mazhabar mu ta Malikiya, in ka yi ƙari ka yi me? Ka yi ba'adi. In ka yi ragi. Amma fa ba komai ne ake ƙarawa ba, ba kuma komai ne ake ragewa ba. In ka rage rukuni matsala ne, in ka ƙara rukuni kuma da gangan. Shi aka ce sujudus sahawi, ba sujudul amdi ba, ba sujudul jahli ba, sujudul amdi a sahawi. So in ka ƙara rukuni da gangan, sallah ka ta ɓaci. Haka in ka rage rukuni da gangan, sallah ka ta ɓaci. So ana maganan mantuwa ne ko rafkanuwa. Waɗannan su ne asbab ɗin yin sujada da kuma hukuncin yin sujada ɗin a wajen malamai da kuma mazahib. So mu za mu taƙaita ne a wannan akan mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya shine abin da Imam Malik ya fatawa: duk ƙari idan an yi shi a yi ba'adi, duk rage in an yi shi a yi ƙabali. Idan ka ƙara ka rage kuma, sai ka rinjayar da ƙabali, don ƙabali ta fi ƙarfi akan ba'adi, tunda ita ana yin ta ne kafin a yi sallama, don haka ta fi ƙarfi. To sai kai wannan. Wajen shakka fa, shi kuma shakka akwai shakkan da ake wa ƙabali, akwai shakkan da ake wa ba'adi. Domin bancin su, ni ne na tada sallah, na yi raka'a biyu, sai kuma kwakwanto ya zo min, wai biyu ne ma ko uku? Sai nake kwakwanto akan ƙari biyu ko uku. To anan sai na ɗan yi shiru, sai na ce kai, uku ce. To kaga na rinjayar da uku. To anan in na gama sallar sai na sujjada ba'da salami. Da kuma na zo na ce kai, biyu ne ko uku ne? Haka ne, haka na ji kai, didde ban rinjayar da ko ce a tun koma biyu mana, tunda shine yaƙini. Sai na koma biyu, sai na ƙara biyu. To anan kuma sai na sujjada qabla salami. Inda mutum ya samu taraji ya rinjayar, to sai ya sujjada ba'da salami. Inda kuma bai rinjayar ba, sai ya sujjada, ya koma yaƙini, sai ya sujjada qabla salami. To wannan shine wato gurare guda uku: ziyada da nuqsan da kuma abin nan. To Imam Malik ya ɗauki maza. Akwai kuma zaba Imam Ahmad da suka ce akwai wasu hadisai guda biyar wanda a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yake cewa su ne gurare biyar da aka samu Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi sujada ko kabali ko ba'adi. To in mutum ya yi irin abin da ya faru gare shi, to ya aiwatar da waɗannan hadisai guda biyar a yadda suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ragowar guraren kuma da bai faru gare shi ba, to ka samu ko kai kabali ko kai ba'adi, ko kai tayin kabali ko kai tayin ba'adi. Amma dai mazhaba Imam Malik a cikin mas'alar kabali da ba'adi ta fi kowace mazhaba wato ƙarfi da kuma kafuwa akan dalilai.